Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 18. Tafiya Alhaji Hussein ke gaban shi ban da faɗuwa ba abin da yake. Bai san me yasa ba, amma tun safe ba shi da nutsuwa. Wayar shi da aka kira ne ya sa shi duba, ganin sunan Fafa ya sa shi saurin ɗauka. Gaisa suka yi hankali ya ce, dan Allah ka yafe mini yaya. Murmushi ya ce, mai kai Hussein da zaka nemi yafiyata? Girgiza kai yana jin hawa yana zubo masa, ya ce, wa'anda kowa a duniya sai kai yaya. Kai ne uwata, kai ne ubana, dan Allah ka yi haƙuri, na so biye wa son zuciya ne. Na yi ma abin da ba zan taɓa yafe wa kaina ba, dan Allah ka yi min afuwa yaya. Murmushi yana gyara zaman sai ya ce, kar ka damu Hussein, ni ban taɓa riƙe ka ba a raina, amma ka mun abu na yafe ma. Kuka ya fashe da shi wanda ya ɗaga Fafa hankali a kiɗime ya ce, lafiya Hussein, wani abu ne? Girgiza kai yana kuka ce, ya ban san me yasa ba, amma ji nake kamar mutuwa zan yaya. Ga amanar 'ya'yanka nan yaya, dama can kai ne mahaifinsu, ka ci gaba da kula da su. Wani irin buga ƙirjin Fafa yake tun da shi ma dama yake jin tsinkewar zuciya. Yana tunanin Husainin sa shine dalilin kiran dan ya ji ko yana lafiya. Salatin Hussein ne da ya dada shi daga duniyar tunanin da yake miƙewa yana faɗin, Hussein lafiya? Ka ɗani na, kana ji na? Shirin da ya ji sai kamar kara abu ne ya sa shi miƙewa yana salati. Mama da take shiga cikin ado ta kalle shi ganin sa cikin damuwa, cikin kisa ta riƙo hannun shi. Tana lafiya Alhaji na? Girgiza kai cikin damuwa ce, ban san me yasa nake jin wani iri ba. Yanzu nake waya da Hussein yana min wasu maganganu kuma muna cikin waya na ji yana salati. Daga baya kuma na ji shiru. Gashi ina ta kiran wayar ba ɗauka ba. Ita ma mamma cikin alamun damuwa ta ce, kar ka damu Alhaji na, yana lafiya, zai kira anjima. Shiru suka dukkanin su, ita dai mamma zaman ta ta tana danna wayarta. A ranta kuwa tunanin Dija fal. Satin nan kullum sai ta je ofis ɗin ba ta ganin ta. Yau ne kawai bata je ba. Ta gama sawaranta za ta tambayi Alhaji da kansa. Me yasa yarinyar ba ta zuwa, don ita fa so take ta da ita kusa da ita. Tana kallon ta kullum. Dangin da wayar Fafa ne yasa ta dagowa ta kalle shi da sauri ya daga yana faɗin, alhamdulillah, kin ga Husaini ne ya kira. Murmushi ce ta ce, daga ka ji to. Ƙara waya kunnensa yana sallama. Husaini, muna cikin magana wayar ta katse. Daga ɗaya ɓangaren wanda ya ɗauki wayar ce, ba shi ba ne mai wayar, ya yi hatsari yanzu, Allah ya mishi cikawa. A ruɗe Fafa ya ce, kamar ya ban fahimce ka ba, yanzu ba muke waya da shi sai ka ce min ya mutu. Cikin nutsuwa mutumin ya ce, sai haƙuri Alhaji, Allah ya mishi cika, yanzu haka za mu mun fito da shi daga cikin motar. Mai babban mota ce ta bige mota, amma kafin mutane su zo mai motar ya gudu. Zama a kan kujera Fafa yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin ne musu kwatancen inda suke. Dafa shi mamma ta ce, lafiya? Me ya samu Husainin? Yana ƙoƙarin miƙewa ya ce, hatsari Husaini, Allah ya mishi rasuwa. Ko kamun mata take tana cewa, wayyo Allah na shiga uku. Husaini je Husaini na ma Alhaji. Ficewa kawai Fafa yana kiran malam don ya sanar masa, tunda shine yake matsayin mahaifin, tunda Allah ya mai iyayensa rasuwa. Tana ganin fitar Fafa ta share hawayenta tana wani murmushi. Dariya ce ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Sai kuma sai saurin ɗaukar wayarta ta kira Elhaj. Dangin biyu ta ya ɗaga cikin kuka ta ce, wayyo Allah son. Allah yau babanka Hussein rasuwa yanzu yanzu, hatsari yayi. Alhaji ma ya tafi ya taho da gawar. Da sauri Alhaji da ya cire wayar daga spika saboda suna tare da Salim a gidansa. Mai da wayar kunnen sai ya ce, mamma ban gane ba. Salim da jikinsa yake rawa ƙwace wayar Alhaji ɗin yayi. Ya kara a kunne daidai lokacin mamma take cewa hatsari yayi. Suna cikin waya da Alhaji ya ji shiru, to daga baya sai aka kira sa da wayar Husainin aka ce yayi hatsari. Yanzu dai ya tafi ya taho da gawar tasa gida. Kuka ne ya ƙwace ma Salim yana rungume ya har. Shafa bayan sa Alhaji yake bai masa magana ba sai da ya bar shi ya kukansa. Sannan ya ɗauki makullin mota. Bayan ya faɗa wa Saudar rasuwa suka fita ga baki ɗaya zuwa gida.
Sake wayar bayan ta gama tabbatar da rasuwar, sai kuma ta shiga jin wani irin abu a zuciyarta. Tana tuno rayuwarsa a baya tun kafin ta haifi Salim. Har ta haife su su shida, ƙannensa mata uku. Yanzu shi kenan Alhaji Hussein ya tafi kenan, ba za ta sake ganin shi ba. Wani abu mai kama da nadama ne yake son lulluɓe ta, ta saurin miƙewa tana hango Alhaji Hassan da dukiyarsa a idanta. Murmushi sai ta kalli kanta a madubi ta ce, ga hannun zuwa gare ka masoyi. Yanzu ba wani abu da zai mana shamaki kuma. Wace gari ban tafi da wuri ba saboda mama da ta ce na tsaya ta ga mai musu abinci. Shi yasa Abba bai tafi gurin aiki. Wajen 11 da fuskarsa duk cikin damuwa. Kallonsa ne na ce, baba har ka dawo? Zama ya akan dakalin ƙofar ɗakin sai ya ce hutu aka yi na kwana 3. Mama da ke juya kunun kanwa a filas ta ce to, amma kuma na ga ba sallah ba ce ko azumi da ake muku hutu. Girgiza kai ya ce bari kawai mama Hajara, jiya da yaddare kanin baban MD ya tsare. Allah ya mishi rasuwa. Daga jana'izar sa muke dukkanin ma'aikatan da aka faɗa mana sai muka taru muka je, yanzu ma kuɗi na zo ɗauka ko ba yawa na ba MD ɗin a yi mashi sadaka. Shiru na yana jin hawa yana taron mai da sai na ce babu wai baban Salim ɗin nan? Ɗaga kai babu yana shigewa ɗaki ya ce shi fa dije mutuwan nan ta taɓa mu wallahi sosai. A sanye mama ta ce Allah ya ji kansa. Amin muka faɗa ni da baba. Duk jiki na a sanye har mama ta gama dama abin da zan tafi da shi. Su umma tun da sassafe baba ya ce su je asibitin su ga lafiyar yar da bebin. Sallama ne wa mama ina ɗaukar jakar kayana da basket ɗin abincin. Duk da basket ɗin ya tsufa amma fes yake. Lokacin da na je gidansu umma sun miƙe za su tafi, sai a sanar na ga da Hajjo aka zo. Ajiye basket ɗin ne a kicin na shiga da jakata ɗaki. Fitowa ne na kama wa Yusra gyaran gidan muna yi sai jana da hira Yusra take. Amma ko in ban ce ba. Hankali na duk yana kan ya Ustaz, na san zai ji mutuwar sosai. Ni tunani na ma yanda zan kira shi ne mishi gaisuwa. Kamar ta aka muntsuna na ajiye tsintsiyar da nake share tsakar gidan na shiga falo. Wurin inda na nufa na ce na da Allah ramin wayarki. Kallo na ta za ta yi magana sai kuma kawai ta shiru ta bani wayar. Gashi saura kuma ki cinye mun caji. Ni dai ban mata magana ba, ɗaki na shiga na ɗauko wayata na cire sim ɗin. Na sa a wayar inna tunda ita mai sim biyu ce. Jikina rawa yake na shiga kwanta da ina dubawa har na sami ya Ustaz. Don kuma wayar ne a ƙirjina ina jin yadda zuciyata take bugawa. Wani murmushi ne na ce ba zan kira yanzu ba, na san yana cikin mutane. Bari na bari sai an jima da daddare. Fitowa ne sai a lokacin da na shiga hidimata ina nishaɗi. Sai baƙi ake ni da Yusra ne muke kawo musu ruwa da abinci. Muna tsakar gidan muna hira. Tana bani labarin saurayinta, ni dai kawai jinta nake. Bayan shayi muka ƙara gyara gidan aka sa turaren wuta daga lungun ɗakin ya Hajara. Na makale na fito da wayar. Gabana yana faɗuwa na danna nan ba sa ta gama ringin ba a ɗauka ba, na sake kira ba a ɗauka ba. Sai a na ukun aka ɗauka. A shugaba na ce ya Ustaz. Wani irin buga ƙirjin sai da sauri ya fakin a hanya yana jin yadda bugun zuciyarsa yake sauya. Turo baki ne ina yin sallama. Ajiyar zuciya ya sauke yana amsa sallama. A hankali ina kasa kasa da murya na ce ina yini ya ƙarin haƙuri. Rinse idon sai ya ce alhamdulillahi. A sanye na ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amin ya faɗa yana yin baya da kujerar tasa. Ya ɗan kwanta yana sauraron bugun zuciyarsa. Shiru muka dukkanin mu kafin ina so in ƙare mishi magana. Haka na daure na ce ka fasa min wayata shikenan ka kassara ni. Yanzu gashi sai wayar inna na ara na sa sim ɗina ba ruwana da kai. Murmushi yana shafa sumar sai ce to ni ma ina ruwana da ke. Buɗe ido ne na ce a haka ma za ka ce? Ɗaga kai ya kamar yana gaban ta ce i. Kukan shagwaba na suka masa yana turo baki na ce ai shikenan ba za ka sake gani na ba, na bar maka aikin. Murmushi kwanta akan fuskar sa ya ce to Dija. Wani abu na ji yana tasowa a zuciyata jin yadda ya kira sunana. A hankali na ce sai da safe. Kuma ya Hajara ta haihu jiya da daddare an samu boy. Ina gidanta ma anan zan zauna har sai an yi 7 ko ma na yi sati 2 kawai.
Zai yi magana ya ji muryar tsohuwa tana salati na cewa, "Kawas, ina ta neman ki, ashe kina nan kin ɓuya kina soyayya." Kukan gaske na fashe da shi na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin magana kike inna? Ya ustaz ne fa, gaisuwa nake mishi." Tsaki ce tana ƙwace waya ta ce, "Ƙarya kike Dija, soyayya kuke. In ba soyayya ba me za ki ɓuya kina waye kina wani lamshe ido da kashe murya? To tsaya ma, shi ya ustaz ɗin naki kike yi wa shagwaba haka?" Kuka nake sosai ina rufe ido na ce, "Ki bari na, bana so. Ta za mu yi soyayya da shi? Ya kusa ya fata fa." Ƙasa ƙasa da murya inna ce ta ce, "To me a ciki kawas? Kin ga in kuna son juna ki faɗa min kawai. Irin su ai sun fi iya soyayya." Da sauri na ce, "Inna, inna, ki daina faɗin haka, kar ki samu zunubi inna." Tsaki dai ta ce, "Kanki ake ji. In te tsami ma ji." Kashe waya Alhaji yana dariya sosai. Wai ta yi shiru kar ta samu zunubi. Girgiza kai cikin nishaɗi ya nufi gida. Sai da na sha kuka na tukunna na shige ɗaki, juya wa inna bani ina turo baki. Dan ba ƙaramin washinta nake ji ba. Ya ustaz ɗin ko kashe wayar sa bai yi ba. Ta saki maganganun nan. Kwana na 5 a gidan ya mama ta matsa mun dole na koma gida. Isra kuma ta zauna saboda aikin gidan. Washe gari kuwa saboda za a mana lalle, tun da safe na shirya na ɗauki zakata. Dan baba ya ce na je na kwana sai bayan suna da kwana 3 na dawo. Ɗaya na tas na koma gidan. Na sim ɗina yana wayar inna, na manta ban cire ba, na so karɓar wayar. Na ƙare mawa ustaz gaisuwa, sai kuma aka fara min lalle. Ina daɗewa ban yi lalle ba don bana son zama haka dai, yau ne haƙuri na zauna aka yi min ja da baki. Faɗa irin kyan da ne ɓata lokaci na yi fes kamar amarya, ga kuma kuɗin salon da abban Aisha mijin ya Hajara ya ba mu. Ni da Yusra muka je aka wanke mana kanmu. Ita Yusra har kitso aka yi mata, ni kuma ban yi ba. Don bana so. Da sauri babu ya kalli Alhaji ce, "Da kanka yan jiya da ka kira ni sai na zo." Murmushi ya ce, "Ina yini baba?" Fuskar baba ɗauke da murmushi ya ce, "Lafiya lauya, ƙarin haƙuri. Allah ya ji kanshi." Amin ya faɗa yana sunkuyar da kansa. Ganin shirin yayi yawa ya ce, "Lafiya kuwa?" Ɗago kai yana ɗan sosa gemun sa da kiɗin hannunsa ya ce, "Dama yarinyar nan ce Dija." Murmushi baba ya ce, "Me ta ko saboda rashin zuwanta ne? Ka yi haƙuri da Allah ya ce ta yi gobe suna, na manta ban faɗa ma ba." Girgiza kai ya ce, "Ba haka ba ne. Fushi ta yi saboda tsautsayi ya sa na fasa mata waya, ta ce ba za ta sake zuwa ba." Tsaki babu ya ce, "Ka ji shashancin banza. Ita Dijar lalle samun guri. Bari da ita yau ɗin nan ina koma gida, insha Allah zan sa ta koma gida. Gobe za ta zo aiki." Da sauri ya ce, "No, in kai mata haka za ta sake fushi da ni, ba na son ta yi fushi." Zara ido babu ya ce, "Eh." Daga kai Alhaji dan shi ba bai san me ya ce ba, kawai da iya gaskiyarsa ya faɗa, baya son ta yi fushi da shi, hankalinsa tashi yake. A nan da barbarce ce, "Dama izinin ka nake nema, tunda ni na fasa mata waya take fushi. Zan siya mata wata na kai mata, sai na bata haƙuri ko za ta dawo." Kallon Alhaji kawai babu yake, shi fa yanzu ba MD ɗinsu yake gani tsaye a gabansa ba, wani daban kawai yake gani. Ganin babu ya shiru ya sa Alhaji sake cewa, "Zan iya siya mata wayar baba?" Murmushi babu ya ce, "Da ka bar wayar ka kawai MD, rigima ce irin ta Dije. Ni da kaina zan siya mata waya insha Allah." Murmushi Alhaji ya ce, "Please baba, ka bar na siya mata, na yi niyya." Shikenan, Allah ya ƙara arziki ya ji kan mahaifa. Amin Alhaji ya faɗa yana miƙa baba kuɗin da bai san ko nawa ba ne. Da sauri baba ya ce, "Me zan yi da su kuma?" Murmushi ya ce, "A yi cefa ne baba, ina ne gidan sista ɗin nata?" Kwatancen gidan ya Hajara baba ya masa, sai godiya ke mai Alhaji ɗin. Shi kaɗai ya ɗau mota ya fita, abinda baya yi kenan sai da ya fara zuwa gidan su Dija. A wata babbar plaza ya tsaya ya shiga wurin da ake sayar da wayoyi ya nufa, kallon su ya zaɓo mata iPhone 13 Pro irin ta Saudat ce, sai dai ita Saudat baka ce, ita kuma irin kalo ɗin ta sai ɗaukar mata, wato silver kala. Biyan kuɗin ya sannan aka sa miki kes irin na mata mai kalar ja. Sai da ya biya restaurant ya siyo gasashen kaji guda uku da pizza, sannan ya nufi gidan su Dija ransa fes domin ya yi kewar ganin shagwabar ta kwana 2. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.